Hukumar nan ta NDLEA ta gargaɗi kwamishinan 'yan sanda na Kano CP Wakili Muhammad Singan akan shiga hurumin aikinta da yake yi.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Hukumar NDLEA ta nuna rashin jin daɗinta akan abin da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ke yi na shiga huruminta. Kwamandan hukumar a jihar Kano ya nemi kwamishinan da ya tsaya matsayinsa ko kuma kotu ta shiga tsakaninsu. Hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta gargaɗi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Wakili kan ya fita daga sha'anin yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ko kuma ya fuskanci hukuncin shari'a. Kwamandan hukumar a jihar Kano Ibrahim Abdul ya ce sashe na 3(1) cikin baka na kundin dokokin hukumar NDLEA ya ba su damar kasancewa jagororin dukkanin al'amura da suka shafi ta'ammali da muggan ƙwayoyi a Najeriya. Wannan rashin jituwar dai ya zo ne sakamakon furucin da kwamishinan ya yi na cewa jami'an 'yan sanda sun yi nasarar damƙe kwalayen tramol 303 cikin makon da ya gabata a jihar Kano. Da yake zantawa da manema labarai ranar Talata, Abdul ya ce 'yan sanda sun karɓe wani magani mai suna Diclofenac wanda ke maganin ciwon jiki amma ba tramol ba. Kazalika Abdul ya ƙara fayyace mana cewa irin hakan ya taɓa faruwa a watan Fabrairu, inda hukumar 'yan sanda ta yi iƙirarin cewa ta karɓe ƙwayar tramol. Ko da muka bincika sai muka samu ashe maganin zazzaɓin cizon sauro ne da wani makamancinsa. Irin hakan ya taɓa faruwa a watan Fabrairu, inda ya ce sun kama mota biyu na tramol. Ko da muka same shi sai ya ce mana ya tura da su zuwa NAFDAC. Da isar mu NAFDAC sai muka tarar da abu daban da wanda ya faɗa mana. Babu sanayya ko kaɗan a shari'a, ko ni idan na karya doka dole shari'a za ta yi hukunci mafi dacewa a kaina. Saboda haka ina kira ga hukumar 'yan sanda da sauran hukumomi da kowa ya tsaya matsayinsa banda wuce gona da iri yayin gudanar da ayyukansu, in ji kwamandan.
Da kasuwa.